Daga zarar ka kalli wannan bidiyo, ka fara tunanin wane suna ne za ka saka ma application ɗinka da za ka ƙirƙira a yau da wayarka. Domin kuwa a cikin wannan bidiyo zan nuna maka yadda za ka ƙirƙiri application na game ko kuma chatting ko na website ko wani abu, sa'annan ka fara samun kuɗi da shi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan ba duka kamar sauran bidiyoyin da muke yi ba ne wanda za a ce sai ka yi wannan process, ka yi wannan process. A kai tsaye zan nuna ma yadda za ka ƙirƙiri application kuma kai tsaye ka fara aiki da shi, ka yi downloading ɗin shi a wayarka kuma ka yi sharing ɗin shi da user, kuma za ka iya loading ɗin shi a cikin Play Store. Kamar yadda muka sani, ƙirƙirar application abu ne mai matuƙar wahala, kasancewar kana buƙatar sai ka je ka karanci computer program, ka san yadda za ka haɗa kala, ka tai ka karanci yadda ake yin computer program, ka haɗa code, sa'annan za ka iya ƙirƙirar application. Bugu da ƙari, sai ka zauna ka ƙirƙiri idea wadda za ka yi amfani da ita domin ƙirƙirar wani application kake so ka ƙirƙira. Na san zai burge ka matuƙa sosai idan na ce ma ga website wadda ake ƙirƙirar application free, sa'annan za ka iya ƙirƙirar application na chatting, na games, na komi, kuma kai tsaye za ka iya fara samun kuɗi da shi. Application hanya ce mai sauƙi da ake samun kuɗi da ita over, sa'annan kuma a ci gaba da samun kuɗin da ita. Da za ka lura a cikin wasu applications, za ka ga cewa idan ka buɗe wannan application, za ka ga an nuno ma wata talla na games, ƙila videos ko wasu abubuwa. To kai tsaye ana nuna ma wannan tallar ka ganta, kai tsaye mai wannan application ɗin ya samu kuɗi wannan tallan da aka nuna ma. To kai tsaye duk wanda yake amfani da wannan application ɗin, duk ya danna ciki ya kalli wannan tallan, to shi mai wannan application ɗin ya samu kuɗi da ita. Kaga kenan hanya ce da za ka iya samun kuɗi da ita, matuƙar dai za ka iya samu waɗanda za su yi amfani da wannan application naka. Shi yasa ake so ka tsaya ka ƙirƙiri idea wadda za ta amfani mutane ko ta kawo wani ci gaba. Kada ka damu idan baka da idea. A cikin wannan bidiyo zan baka wata hanya mai sauƙi da za ka iya ƙirƙiranta domin ka samu kuɗi da wannan application ɗin ba tare da ka tsaya ɓata dogon lokaci ba ko kuma yin wani abu wanda yake matuƙar wahala. Kawai abin da za ka yi yanzu, da yake mutane sun yawaita, ana yawan yin ƙungiyoyi, gashi nan group kaza kaza, za ka ga kuma kowace ƙungiya ƙila duka sati ana meeting, wata sati biyu, kaza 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 kaza. To kawai abin da za ka yi shine, irin waɗannan ƙungiyoyin ƙila kun kai mutane kaza haka, mutane kaza haka, sai ka zo ka ƙirƙira musu application na chatting wanda za a iya watsa bayanan ƙungiya ko wani abu na ƙungiyar ku a cikin wannan application. To kai tsaye kuma duk wanda ya shiga ya amfani da shi, za ka samu kuɗi. Kaga kenan kuna meeting a ƙungiyar ku kuma kana samun kuɗi online, ko kuma ƙungiyar ita kanta ma za ta iya ƙirƙirar application na kanta wanda ku kuna meeting a ƙungiyar ku, kuna watsa abubuwa a cikin application ɗinku, amma kuma ƙungiyar taku tana samun wasu kuɗi waɗanda za ta iya yin wasu ayyuka da su. To wannan hanya ce na ga ya dace in nuna ma ta yadda za ka yi amfani da wannan dama domin samun kuɗi a cikin ta hanyar application. Kai tsaye kuma wannan application za ka iya downloading ɗin shi a cikin Play Store, ta inda mutane za su riƙa da yin downloading ɗin shi kana samun reviews. Haka zalika kuma za ka iya updating ɗin application naka a kowane irin lokaci. To saboda haka a cikin wannan bidiyo ka ba da full attention, sa'annan ka kwantar da hankalinka ta yadda zan nuna ma yanda za ka yi wannan aikin. Idan kana kallon wannan bidiyo, kada ka manta kana channel ɗin Hikima and Fasaha TV. Ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna masa alamar like. Mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye. Sai dai kamin a ce na muku yadda ake ƙirƙirar application a wannan website ɗin ko kuma in nuna muku website ɗin, yana da kyau a ce na nuna muku application wanda na ƙirƙira da wannan website ɗin domin ku yi downloading ɗin shi kuma ku gwada shi ku ga ya experience ɗin da yake, shin wannan ya dace ku ƙirƙiri application a ciki ko bai dace ba. To kai tsaye zan kawo muku application wanda na ƙirƙira da wannan website, wanda wannan application ya danganci chatting, kuma ana posting ɗin videos, ana chatting a ciki, sa'annan akwai games a ciki. To zan nuna muku kai tsaye Wannan application in nuna muku shi, sa'annan kuma ku shiga ku yi downloading ɗin shi saboda ku gwada shi ku ga me ya dace wannan application, ku ba da shawara ko kuma ya kuka ga experience ɗin, kuma ya kuka ga website ɗin, ya dace a ce kun ƙirƙiri application a ciki ko bai dace ba. To wannan yasa zan kawo muku wannan application ɗin wanda zan yi muku bidiyon shi, gashi kamar haka. Daga farko dai kun ga fuskar application, ga ta nan application ɗin yadda take, sunan shi mChat. Kana zuwa, idan muka zo muka danna akan application ɗin kamar haka, kunna data na, muka danna akan application ɗin kamar haka, kai tsaye idan muka jira shi za ku ga yayi loading, application ɗin zai buɗe. Misali, ga application ɗin yana loading kamar haka. Kai tsaye bayan ya kammala loading zai kawo mana wannan fuska. Idan baka so ya sake nuna ma wannan, zaka iya yin ticking ɗin wannan. Idan ka ticking ɗin shi, sai ka danna akan OK. Kana dannawa akan OK, kai tsaye zai ɗaga da kai, zai cira da kai zuwa farkon fuskar shi wannan application ɗin. To idan kai sabon zuwa ne, baka taɓa yin sign a cikin shi ba, to zai nuna ma cewa sai ka yi sign. To sign kawai sunanka zaka saka, in ka ga dama ka aza hoton profile, in ba ga dama ba kuma kawai sai ka danna akan save. Kana dannawa akan save, kai tsaye inda zai fara kawo ka shine wurin bidiyoyi. Ka ga nan bidiyoyin mu ne. Bayan ka yi accepting na terms and condition na application, nan bidiyoyi ne da ke akalla waɗanda na yi gwaji da su akan wannan application ɗin. Misali, bari mu danna akan wannan kaga. Yawwa, kaga nan zaka iya zuwa nan wurin comment ne, zaka iya yin comment, duka sauran abubuwa zaka yi anan. Zaka iya downloading na bidiyo a wannan wurin. Idan ka danna, kai tsaye zaka yi downloading na wannan bidiyon. To misali, idan kana so ka ga sauran abubuwa, sai ka zo nan gefen ka na hagu, gashi nan, kana danna akan waɗannan ɗigan guda uku zai kawo wa menu ɗin shi kamar haka. Idan ka diba nan, Cool Knife Game, game ce da zaka iya bugawa, wadda ita ma wannan game ɗin a cikin wannan application ɗin take. Misali, bari game ɗin ta buɗe ka ga. Yanzu kaga game ɗin tana buɗewa, gashi kamar haka. Kana danna tap to start, kana dannawa kai tsaye za ka ga game ɗin, gashi nan. Ayya, sun tashi gashi. Ayya, to ka gani dai yadda game ɗin take a taƙaice. A taƙaice kuma idan ka zo nan, ga wata game wadda tana da matuƙar taimakawa wurin maths, za ka iya gwada calculation ɗinka, ya calculation ɗinka na maths yake tafiya a ciki. Misali, idan ta buɗe muka danna akan start ɗin, tap start ɗin, za ka ga gashi akwai, za ga cewa akwai addition, akwai subtraction, akwai multiplication, sannan akwai mix. Kawai duk wanda kake so za ka iya dannawa sai ka buga game akan wannan. Misali, na danna akan multiplication, za ga kai tsaye gashi nan a wannan tsuntsun ya taho, ga nan 4 times 2 misali, kaga zai ba mu 8. Ina dannawa akan 8 sai in danna attack. Yawwa, kaga na halbe wannan tsuntsun. Idan ka duba ga su nan, gashi nan wannan 7 plus 1, 7, 7, gashi nan na yi attack. To kai tsaye za ka iya zuwa ita ma game ce sai ka buga ta. Idan kuma ka zo nan ƙasa, gashi nan social networks, nan wurare ne kuma da za ka iya zuwa wasu sauran chatting na wasu application a duniya waɗanda za ka iya haɗuwa da su. Ga sunan daban-daban, mutane daban-daban, wuraren chatting daban-daban da za ka iya haɗuwa da su a cikin wannan application ɗin. Misali kuma idan muka sake dannawa na gashi shiga Hikima Chat, ga nan wanda na sami shi sunan wannan channel tawa, Hikima Chat. Kana dannawa akan Hikima Chat, za ka ga cewa gurin chatting ne, gashi nan ya bayyana kamar haka. Idan ka diba, wannan misali ne da na yi na gwada application ɗin, gasu nan, gashi kana iya posting ɗin videos, kana iya posting ɗin hoto, gashi nan. Kawai in hoto zaka danna, sai ka danna akan dannan a nan, ko ka zaɓa a cikin gallery ɗinka, ko kuma ka yi amfani da kyamara. Nan ma za ka iya posting na videos. Idan ka duba nan, stickers ne, sticker ga nan waɗanda su ma za ka yi amfani da su kamar yadda ake amfani da su a WhatsApp. Kawai kana yi sai ka danna nan ka tura, Za ka iya chatting kuma da mutum ta private, kana dannawa nan ko ka danna akan chatting ɗin shi, shikenan sai ku haɗu da shi ta private ku yi magana. Idan ka danna anan kuma zai kai ka sauran application daban-daban waɗanda suke za ka iya shiga cikin su ka haɗu da wasu sauran masu chatting na sassa daban-daban na duniya, ku yi chatting tare da su a cikin wannan application. Wannan kaɗan kenan daga cikin wannan application. Saboda haka da Allah muna so ku yi downloading na wannan application domin ku gwada shi, ku ga ya aikin shi yake. Sa'annan a gaba mu nuna muku kuma ya za ku ƙirƙiri wannan application kai tsaye. Ku danna a description da ke wannan bidiyo domin ganin link na wannan application da za ku iya shiga ku yi downloading ɗin shi. Kana daga bisani a bidiyo na gaba mai muku yadda za ku ƙirƙiri application naku na kanku kai tsaye. Mun gode da kasancewa tare da mu.